Dubi rayuwa, babu wasa. Idan ka tashi a gidan talauci, ba lokacin tafa hannu ba ne. Duniya ba ta baka zabi 1000 ba, zabi biyar kacal kake da shi. Saurara da kyau.
Wani ya kemme ya zauna a majalisa, kullum zagin gwamnati babu bincisa. Yana tsinewa masu kuɗi, yana kuka, ya tsufa haka asirinsa bai fito ba.
Wani kuma ya haidara rayuwar gaya, yana cin bashi don ya burge a tariya. Ya sayi sabuwar waya da tsada shadda, gobe babu abinci ya shiga da na sani da gaddama.
Wani ya koma can maula yana ta gudu, yana bin yan siyasa don mijan abin hannu. Sun bashi na kati, sun rage masa kima, amma jarin kirki babu shi ko a mafarki na gima.
Wani kuma ya bi hanyar gaggawa ta barna, ya shiga damfara don ya fito da haska.
Ya sayi mota da sauri ya bace da gudu, amma ya canza lahirarsa da daular da bata da karko.
Zabi yana hannunka, babu na shida. Duniya ba ta jiran mai bacci da shakka. Wace hanya za ka taka wannan rayuwa? Kuka hariya, maula ko hanyar gaskiya? Zabi yana hannunka.
Shawara la. Yeah. Amma saurara, akwai hanya ta biyar, hanyar namiji na gaske mai jure kowa ce kaddar. Shi ya toshe kunninsa, ya watsar da kunyar banza, ya haɗiye girman kai, ya kama aiki babu zanza. Ko tura kura ce, ko aikin leburanci, ko shekaru na koyon sana'a, babu tsoron wulakanci. Mutane za su yi dariya, su ce bai waye ba, amma shi manufarsa daban, baya tsoron fuskanta ba. Bayan shekaru 5 ko kuma zuwa 10, tarihin gidansu zai canza, haske zai kama. Shi ne zai shera waye ya zama babban jigo, wanda ya gina daula daga babu, babu tsoron sigo. Haka abin yake.
Kukan kaddara, rayuwar karya, dan maula, hanyar gaggawa, sam sam zabi hanya ta biyar.
Zama namiji na gaske.
Sai mu yana jiran ka, ka rubuta shi. Salolo. Babu na shida. Shawarar salo. Za ka iya rera wannan waƙar cikin sanyin murya da kiɗa mai ratsa zuciya, domin saƙon ya shiga gidan ji na kowa da kowa.